Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ofis ɗinka irin wannan na grassroots ka kasa riƙewa, amma kake neman gaba ɗaya al'ummar jihar Kano mutum miliyan 20 a baka amanar su.
Ko babu komai, gwamnatin da muke alfahari da ita a matakin jihar Kano, silar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka kafa ta.
Mun ji saƙon mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yadda yake taɓa mai girma Malam Ibrahim Shekarau kan yayi magana mai kyau.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Wani gargaɗi da Bankin Duniya da Asusun Lamuni na Duniya IMF suka yi game da halin tattalin arzikin Najeriya ya zo ne lokacin da gwamnati ke yawan bayyana cewa ana samun manyan nasarori sakamakon sauye-sauyen manufofi da samun ci gaba a wasu ɓangarorin gwamnatin tarayya. Saƙon da na manyan cibiyoyin guda biyu a bayyane yake, domin kuwa har yanzu tattalin arzikin ƙasar bai kai matsayin da za a ce ya daidaita ba, musamman idan aka dubi tasirin hauhawar farashi da kuma yadda talakan ƙasar ke rayuwa. Za a iya cewa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Ko da dai a nata ɓangaren gwamnati na cewa an samu gyara a wasu alamomin tattalin arzikin, ciki kuwa har da haɓakar GDP da kuma sassauta wasu tsaffin tsare-tsare da ke tauye harkokin kasuwanci a Najeriya. A cewar IMF, rashin ɗaukar matakan ci gaban daƙile hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin samar da ingantacciyar rayuwa ka iya jefa ƙasar nan cikin matsanancin tattalin arziki, inda a gefe guda bankin ya zargi gwamnatocin jihohi da kashe kuɗaɗe babu gaira babu dalili, wanda ya ce hakan ka iya rusa ƙananan nasarorin da aka samu a fannin daidaita kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki. A cewar sa, Najeriya na da damar juya nasarorin da ta samu zuwa ci gaba mai ɗorewa, amma hakan zai yiwu ne kadai idan gwamnati ta guji sake dawo da tsaffin kurakuran da ta yi a shekarun da suka gabata, ta yadda ɗan ƙasar nan zai yi rayuwa cikin aminci ba tare da takura ko hauhawar farashin kayayyaki ba. Wannan dai na zuwa ne a gabar da harkokin siyasar Najeriya ke ƙara ɗaukar sabon salo, musamman batun sauyin sheƙa da a wannan Alhamis aka jiyo yadda ɗan cikin Alhaji Atiku Abubakar, wato Abubakar Atiku Abubakar, ya sauya sheƙa zuwa APC, duk da cewa mahaifinsa na neman takara a jam'iyyar ADC mai musabaha. Wancan batu dai ana ganin ya jawo cece kucen da sai da Atikun ya fito da kansa ya bayyana cewa ita fa demokaradiyya ana buƙatar ɗan siyasar ƙwarai ya ɗabbaƙa ta har a cikin gidansa, a don haka ra'ayinsa daban, kazalika ra'ayin ɗansa ma daban. Kuma da yake wancan kome an yi shi ne ta hannun mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin a zauren majalisar, ya sanya dattijo Sani Garka Ɗan Batta ya shigo da yabo.
Dan Jibrin, ka cika gwarzo a Santoriya ta Arewa, komai muke so kayi jayin.
Baba.
Ga wani aiki da ya kamo mana wani maru babban kifi.
Wani aiki ne wannan, baba?
Yawa, shine Abubakar Atiku Abubakar, ɗan gidan mataimakin shugaban ƙasa. To, mai girma Barau Jibrin ya janwo mana shi, ya karɓe shi a majalisa dattawa da sanatoci na jihohin Arewa maso gabas gaba ɗayansu, da 'yan majalisar tarayya na majalisun jihohin Arewa maso gabas gaba ɗayansu, aka haɗu aka karɓi Abubakar Atiku Abubakar ya dawo jam'iyyarmu ta APC Santoriya ta Arewa, MAPC jihar Kano, APC Najeriya gaba ɗaya. Wani rabar Barau Jibrin, muna godiya, ka cika gwarzo, kai ne na biyar a Najeriya, jiha jiha 36, kai ne na biyar a Najeriya. Daga mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, sai Kashim Shettima, sai shugaban majalisa, sai kai mataimaki. Saboda haka mu Santoriya ta Arewa muna godiya, muna murna, ɗanmu shine na biyar a Najeriya.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta na faɗin sun samu karuwa ne daidai gabar da 'yan jam'iyyar PDP irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa dama sun san za a rina, domin kuwa sun jima da hango gazawar Atikun a siyasa.
Wannan ba abin mamaki ba ne, tuni na ga muku bibiya ce ta addu'a take bin Alhaji Atiku Abubakar. Yau ga ɗansa ya barranta da tafiyarsa, ya ɗauko mai girma shugaban ƙasa don tallarsa 2027. Kuma a gaban ku na gaya muku, ƙasa da wata 6 intelligence report ɗina sun binciko Alhaji Atiku Abubakar ana zargin ta hannun ɗan mai girma shugaban ƙasa an dawo masa da fulotai guda 613. Da yake ban mamaki wannan dambarwar da take faruwa kan Atiku Abubakar, addu'a ce ta wani babban malam, ya ce Allah ka jarabci Atiku Abubakar da son shugaban ƙasa. Saboda haka a wajena da ne gwamnatin daga Malam Ibrahim Shekarau, wa'annan tagwayen gwamnatocin a jihar Kano suke cutar da mutane. Likimoniya an yi zargin ta da UNICEF sun aiko da fam miliyan 21 akan harkar ilimi, amma an yi zargi ta ba da fam miliyan 10,500, ta yi habzi da fam miliyan 10,500. Wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Mai girma shugaban ƙasa ya aiko da biliyan 6 dan a rage raɗaɗi na harkar ruguzo na ruwan sama. Yau ana zargin tana nema ta hana, yau gashi za ta faɗa APC. Yau dai wannan gwamnatin da suke ganin sun fi kowa tsarki, ma'aikatan lafiya an fitar da takardun ɗaukan aiki, amma abin takaici a Gamman House an fitar da sunayen mutane 300,000, daraktocin an raba musu 100. Kai, ana zargi akwai wani babban mutum a ciki, abin tashin hankali da yake da ya. Saboda haka dan wannan alfarmar suke ɗaukan mutane ba su cancanta ba, suke manta mutane almakashi mata a ciki wajen operation. Kuma duk inda ka ga ɗan Kwankwasiya, in dai ɗan gidan malam ne, a wajen mai shayi ne, wajen mai itace ne, kauce ka salamun salama.
Da yake Aminu Gurgu Mai Fulo ya karkare da jefa ƙalubale ga gwamnatin Kano, ya sanya sarkin yaƙin Sanata Kwankwaso a kafafen yada labarai, wato Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi, ke cewa sun gamsu da salon kamun ludayin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tare da jaddada faɗin har gobe ruwa na maganin dauɗa dangane da jagorancin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Ko babu komai, gwamnatin da muke alfahari da ita a matakin jihar Kano, silar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka kafa ta. Kuma ina faɗa ina ƙara faɗa, babu wani mutum da ya amfani Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf wanda ba dalilin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne. Kuma in dai ka yadda ka gamsu kana ƙaunar Kwankwaso lillahi wa billahi, kana ƙaunar Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf tsakaninka da Allah, to babu dalilin da zaka so a saba da alaka ta shekaru 40 da wani abu a ɗauko kawai saboda buƙatar wasu mutane ta kashin kansu su dinga ƙoƙarin lallai ya za a yi a rabu. Ni ina so ka gane ba na goyon bayan tsakanin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf a samu matsala ko daidai da sakan ɗaya, domin na sani duk abin da Allah zai bani a rayuwa ba sai an yi faɗa tsakanin Kwankwaso da Abba Allah zai bani ba. Duk mutumin da yake son a saba irin wannan kyakkyawar ƙauna da soyayya da take tsakanin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan mu Balaraban gwamna Excellency Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, mutum mai dattaku da biyayya, mutum mai karamci da saka alkhairi da alkhairi, amma haka siddan wasu mutane masu kama da yan awon igiya suna so lalle ilalla sai sun hada mana rigima ta cikin gida, to ba ma goyon baya. Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman da ɗaya daga cikin masoya Kwankwaso da Kwankwasiya a nan matakin jihar Kano, Honorable Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci. Muna yi maka godiya domin ko babu komai yadda kake ta faɗi tashi akan tsarin namu na Kwankwasiya, Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci, muna yi maka addu'a kai ma cikin yardar Allah babban rabo zai zo nan ba da daɗewa ba.
Ko da dai Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi na ficewa ne, sai ga matashi Abba Ɗan Autan Kwankwasiya na ajiye ƙalubale ga waɗanda ke cewa ba su amfana da tsarin gwamnatin Kano ba.
Muna jan hankali da gargaɗi ga wani Mustapha Tiranci mai lakabin Mustapha Tinubu. To amma mun cire Tinubu domin Tinubu mutumin kirki ne, ma'ana mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Kai Mustapha Tiranci, muna gaya maka cewa idan ka shirya mun shirya, idan baka shirya ba ma mu da kai salamu alaikum. Ka zo kana magana cewa a gwamnatin mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf baka amfana da komai ba. A gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, iya ƙarƙashin jagorancin ofis ɗin kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Abdullahi Ibrahim Waiya, so nawa ana fitan maka da kuɗi? Sannan a gurin mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano, so nawa ana fitan maka da kuɗi? Sannan da ka zo ɗaurin auren yakka, nawa mai girma gwamna ya ɗauka ya baka? Zargi mafi ƙarfin gaskiya, mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya ɗebi mulamulan kuɗaɗe ya baka.
Ku yanzu kuna da hujja da kuke faɗan wannan abu ne?
Ina mai tabbatar maka shi bai isa ya fito ya ce wannan abin da ni garkuwar Alhajiji na Goda kuma kakakin Alhajiji na Goda na faɗa ba gaskiya bane. Kuma na ji ka fito kana wasu maganganu cewa abin da Garba Kora yake faɗa da wannan Black na Gwala da wannan Shamsu Kuran gaskiya suke faɗa. Mai girma Right Honorable Alhajiji na Goda ya zama kainuwa da shan Allah.
Ba wai iya Abba ɗan autan Kwankwasiya ba, shi ma dai takwaransa Musa Zankan Zaitawa ya shigo da mamakin yadda wasu ke manta alkhairi a tsarin Kwankwasiya.
Kai Tinubu, ka gyara kwalarka, muna gaya maka Mustapha Tinubu, wannan maganganun da kake faɗa wai ka ce baka amfana da mai girma gwamna ba, idan baka gyara kwalarka ba muna daidai da irin yadda kake siyasa. Ya za a yi mutumin da kwamishinan yaɗa labarai ɗin nan wayya ya yi maka approval na milamilan kuɗi amma ɗaya, kuma an ƙara zuwa an ƙara ma approval na milamilan kuɗi.
Yaushe aka yi masa?
Sannan kuma shi kansa mai girma gwamna lokacin da za ka aurar da yakka ya yi maka approval na milamilan kuɗaɗe masu nauyi. Kwamishinan ƙasa ya buɗa ma fa kana ta samun alheri. Da muke Ai an masa approval.
Amma kana da hujjar abin da ka faɗa?
Abin da nake so in gaya maka a wannan gaba, mai girma gwamna ba a taɓa dattijo ba akan kujerar gwamna irin mai girma gwamna a duk jihar Kano da aka taɓa yi. Saboda mai girma gwamna, 'yan kasuwa, malamai, dattijai da 'yan gari kowannensu suna girmama masa. Duk abubuwan nan da ake faɗa akan cewa wai yayi wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso butulci, ya ja bakinsa ya yi shiru. Da a ce mutum ne bai fito daga gidan manya ba, da shi ma ya tashi ya zo ya faɗo an su kalamai, amma ya ja bakinsa ya yi shiru. Mu magoya bayansa da muka ce muna tare da shi dead hard, ya ce kada ku saki ku je ku gaya wa Rabiu Musa Kwankwaso magana. Rabiu Musa Kwankwaso kaka ne a gurin.
Sai dai kuma Musa Zankan Zaitawa na wannan batu ne lokacin da matasan 'yan siyasa irin su da masu Ɗorayi ke nuna gamsuwa kan yadda Honorable Mustapha Muhammad Ciranci ke hidimtawa al'umma, tare da ƙara kira ga gwamnan Kano wajen kome zuwa jam'iyyar APC.
Mai girma gwamnan jihar Kano, muna gode maka, muna ƙara yaba maka, muna gode wa mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka ƙara gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, ka ƙara gode wa mai girma Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci, bawan Allah mai ƙauna al'umma, mai san ci gaban al'umma. Mai girma Mustapha Muhammad Tinubu Ciranci, yanda kake tiritiri da 'yan Kwankwasiya da wanda ma ba 'yan Kwankwasiya ba, muna tabbatarwa da al'umma mai girma Mustapha Tinubu Ciranci masoyin mai girma gwamna, masoyin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu yanda za a yi ka raba wannan tsakanin Mustapha Tinubu Ciranci da gwamnan jihar Kano, ko ka raba tsakanin Mustapha Tinubu Ciranci da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Har kullum Mustapha Tinubu Ciranci kalamansa a samu haɗin kai. Mu kuma har kullum muna ganin cewa mai girma Abba Kabiru Yusuf idan ya shigo cikin jam'iyyar APC ya sa alkhairi a cikin wannan tsari da mai girma gwamna ya shigo da shi cikin jam'iyyar APC, domin mai shekara 2 muka yi muna kiraye-kiraye akan mai girma gwamnan jihar Kano Allah ya kawo mana shi cikin jam'iyyar APC. Idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wani gurin, mai girma gwamna ya yi wani gurin, ai babu zarafin cin mutunci a can. Mu muna ganin cewa haɗin kan 'yan Kwankwasiya a yanzu shi ake da buƙata, ba a fito ana wancan bai isa ba ko kuma wancan ya isa. Mai girma Mustapha Tinubu Ciranci, ci gaba da aikin Allah, ci gaba da taimakon al'umma portfolio local government na Kwankwasiya.
Badamasi Ɗorayi kenan. Gaba ce dai da wasu ke cewa ta fara kawo rabuwar kai ko ma dai raba hankali gida biyu ga 'yan Kwankwasiya. Lamarin da Ibrahim Hamas Flyover ke cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Har gobe mai jin kan talakawa, mai son ci gaban talakawa, wanda baya iya bacci domin meye madogarar talaka a ƙasar nan, wanda na ji ajiya na ɗan yi bayanai, ana ta kira na, na ta kira na ko na gudu na ba gwamna. Ai ba sha na ba gwamna ba, amma ni ina roƙon gwamna ka yi wa lura ta hu wata ankara hu wannan mutane da kake so ka koma bayan mun gama gina al'amuran nan bayan su Madugu ce ba zai shiga ba, amma a shiga da tsari mana. Da kunne na ji shugaban jam'iyya nasu na ƙasa yana faɗa sai an yi primary election. Sadaka abinda Madugu ya hango, domin me Madugu baya son aje a yi mana sakiyar da babu ruwa, amma a yi abu a zamanance, a ilimance, domin me ci gaban arewacin Najeriya da jihar Kano, ba kin tafiya ba. Kuma idan ka duba kai bai kamata mai girma gwamna ma a ji magana za a koma APC a bakinka ba, kama.
Ta yi da aka zo aka same ka, ka ce a je a samu Madugu, domin me abin da ya hango Madugu. Sai da haka ina mai ƙara roƙonka ka juya baya, ka bawa mai gidanka, abin alfaharinka, abin tunaninka, masoyinka, wanda ya ɗauke ka a matsayin ɗansa, ka ba shi dama, domin me idan sun zo shi ya san ta inda zai bullo da su. Sai da haka garka ɗan batta, saboda duk na ji maganganun da kake yi, to ai wanda ya gaba ya gaba.
Babu mamaki kan waɗancan kalamai da Ibrahim Amas Flyover ke yi, domin kuwa tuni wasu 'yan ƙaramar hukumar Bunkure suke nasu kiran wajen gwamnan Kano ya dawo jam'iyyar APC. Har ma a wannan rana Ustazi Mai Gaskiya Kumurya ke jaddada wancan kira yayin wani taro da suka gudanar a mazaɓar Kumurya.
Musamman mazaɓata ta Kumurya, wacce a lokacin zaɓen ka, mai girma gwamna, mu muka fi kowace mazaɓa a ƙaramar hukumar Bunkure kawo ƙuri'a. No retreat, no surrender. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, dan waliyin gwamnonin Najeriya, mun yarda a koma APC ka ci gaba da ayyukan alheri da kyautata al'umma. Mazaɓar Kumurya, ayyukan alheri da ka sahale a zo a yi mana, muna godiya. Model bullet, wato sabon gari na zamani da aka auna za a yi a Kumurya, bayanai sun tabbata. Wannan shugaban ƙaramar hukuma ya kisa hannu a takardar. Mai girma kwamishina na ayyuka, a kawo mana ɗauki. Mai girma kwamishinan yaɗa labarai, a kai kukanmu wajen gwamna. Gundumomi da za a ƙara a ƙaramar hukumar Bunkure, mazaɓar Kumurya ta fi ko ina cancanta. A gabas mun iyaka da ƙaramar hukumar Wudil da Garko, a yamma mun iyaka da Fantare da Wakin Kudu, a kudu mun iyaka da Dinkura, ƙaramar hukumar Kibiya, a arewa mun iyaka da Dabar Kwari da Wakin Kudu. Amma mai gonar yana ƙoƙari ya karkatar da wannan ayyuka, a kawo mana ɗauki tsakaninmu da kai kul kul kul. Sanin baba na ji ka turo na Bunkure ya kare ku. Sabon garin da za a yi a Kumurya, wanda mai girma gwamna ya sa hale kake goyon baya, akwai wani guri to kai da yan Kumurya ya tsaye karɓe karɓe na Bunkure. Kuɗi da mai girma gwamna ya bamu, na baka 5,000. Wanda ya turo ka ya tambayi mai gidan, shi ma na bashi, kuma ina amfani da shi ina kare gwamnati. Amma kai tunda aka naɗa kai shekara 2 ka yi shiru.
Kalubalen da Ustazi Mai Gaskiya Kumur yake jefa wa shugaban karamar hukumar Bunkure ya sanya Al'amin Sani Dan Hassan ke cewa sun shirya tsab domin baiwa Honorable AB Mahmud ɗin kariya. Amma dai kafin sannan ya fara ne da wani tagomashin alkhairi da ya ce ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, Honorable Muhammad Salisu Jarma, ya sauke musu a mazaɓan Hassan da ke ƙaramar hukumar Kura.
Bisa aikin alkhairin da izo imana a jiya a garinmu na mazaɓar Ɗan Hassan, wanda izo i gyara mana ginin taransukoman mu da irushe, wanda yara suke shiga a kowane irin lokaci za a iya rasa rayuwa. Amma wannan bawan Allah ya turo wakilai, an zo an gina wannan guri, an saka masa ƙofa domin gudun kai yara su ƙara shiga wannan guri. Lallai abin da kai dama ba za mu ce komai ba, halayyar ka ce, ɗabi'ar ka ce, domin a baya ma a mazaɓar Gundutse ka je ka ba da gudunmawar kuɗi sama da 300,000 domin a sai filin makabarta. Ka shiga mazaɓar Dukawa, ka ba wa 'yan jam'iyya da 'ya'yan jam'iyyar APC naira miliyan 3 domin su je su yi hidima a taimaki 'yan jam'iyya. Ina kira ga Sanata Barau Jibrin Maliya da karkasara, lalle ku riƙe wannan bawan Allah hannu biyu domin yana kare mutuncin Barau, dama hadimi ne ga Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuma ina so in gaya wa ɗan majalisar jiha ta na Kura da Garin Malam, akan wannan aikin muka yi rigima da kai, wato Dr. Zakariya Alasa, kake zuwa ka yi wannan aiki, to tsakanina da kai babu ɗaga ƙafa tsakanina da kai. Kuma da yardar Ubangiji 2027 sai mun canza kamar maye gurbin ka da shugaban matasan karamar hukumar Garin Malam kuma sarkin yaƙin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Ladan Habib Sadiq, da yardar Allah. Kuma ina so in gaya wa Najasi M Sala Karwai, ka kawo mana goron gayyata akan AB Mahmud Bunkure, wato Baba Mai Gona Ofa, ka fito kana zakalkalewa kana gayan wasu maganganu, to ba za mu yi mamaki ba domin kai yaron dan siyasa ne, baka san waye Baba Mai Gona Ofa ba. Amma tsakaninmu da kai Najasi M Sala Karwai, rigima salama alaikum. Ahalin baba muke karewa baba mutunci a gidajen rediyo a kowane irin mataki.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. Duka dai waɗannan batutuwa ba sa rasa nasaba da yadda ake ganin akwai buƙata ta kai tsaye da ake hasashe a shekarar 2027, wanda hatta a jam'iyyar APC akwai mabukata da ke zawarcin tikitin takarar gwamna idan lokaci ya yi. Ko da dai a kallo irin na ɗan jam'iyyar Auwalu Bala Makwarari na ganin Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Wannan Faran ofis na Barau Content a Group Organization wanda yake kan Zaria Road, Sanata Barau ba shi da wani ofis sama da wannan ofis. Shine ofis grassroots, kuma duk wanda ije wajen Sanata Barau shi ike turawa ya ce ku tafi wannan ofis din na Barau Content Group Organization a ƙarƙashin Dr. Umar Yakubu Dan Hassan. Kuma al'ummar jihar Kano sun san waye Dr. Umar Yakubu Dan Hassan wajen mutunci da daraja da jajircewa, kuma ɗan siyasa ne grassroots. Shi isa nake mamaki duk ɗan siyasar da ya samu Dr. Umar Yakubu Dan Hassan a jihar Kano ya gode wa Allah. Duba da Dr. Umar Yakubu Dan Hassan, al'ummar jihar Kano sun san ƙoƙarinsa da jajircewarsa da tunaninsa da ƙwarewarsa da basirarsa, amma sai nake mamaki da Sanata Barau yake wasa da irin wayannan mutanen. Wannan ofis din shi Dr. Umar Yakubu Dan Hassan shi yake ɗawainiya da wayannan mutanen. Kaga kuɗin motar su shine, abincin su shine, kuma igana da su mutane yanda suke tururuwa suke zuwa ofis ɗin nan. Amma abin mamaki a ce wannan ofis ɗin yau ba wuta, ba ruwa, ba kayan alatu. Wannan ma shi isa muke gode wa Komanda Murtala Sule Garo, tunda ka san Murtala Sule Garo mutum ne mai kishi, mai son jam'iyya, mai son 'yan jam'iyya. Ya samu labarin halin da wannan ofis na Barau Content Organization Group yake ciki. Murtala ya kafa kwamiti ya ce a je a dubo masa me matsalar ofis. Suka zo suka ce masa, ranka ya daɗe, ofis fa ba wuta, ba ruwa, ba kayan alatu. Yanzu ya Murtala Sule Garo ya yi alkawari zai haɗa musu katafariyar sola, sannan Murtala ya yi alkawari za a ja ruwa a kai sama, sannan za a kawo kayan alatu. Kaga wannan shi yake nuna cewa a nan dai Barau ya gaza. Murtala yana mutunta 'yan jam'iyya, shi yasa wannan katafaren ofis na Barau, wanda Barau da shi yake alfahari a jihar Kano, a ce ofis ɗin nan yana wannan hali, banda Dr. Umar Yakubu Dan Hassan ne mai zuciya yanda yake riƙe wa Barau wayannan mutanen. Baran fa bai bashi komai ba, amma ka duba ka ga yanda yake wana ba. Amma Murtala mu ne maka yayin da kace za a zo a sa wuta, a sa sola, a kai ruwa, a kawo kayan alatu, wannan shi yake nuna duniya cewa Barau ya gaza. Kuma yanzu a haka Barau yake neman takarar gwamna. Ofis ɗinka irin wannan na grassroots ka kasa riƙewa, amma kake neman gaba ɗaya al'ummar jihar Kano mutum miliyan 20 a baka amana.
Honorable Auwalu Bala Makwarari kenan, tsohon SA a jam'iyyar APC, kuma yana wannan bayani ne lokacin da ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin ke cewa matuƙar ana buƙatar kaiwa ga gaci, to fa tsarin sanatan shine amsa. La'akari da irin tallafar rayuwar al'umma da Injiniya Jamilu Laba Gyaɗi-gyaɗi ke zayyanowa.
Tun da aka yanke demokuraɗiyya cibiya ba taɓa yin sanata irinsa ba, domin mai girma DSP Sanata Barau ya sauka gwarzo ya ba da babura guda 1000 domin a ba principal da principal da headmastoci da sauran malaman makaranta domin sauƙaƙa zirga-zirga. Wasu malaman suna nisa, idan aka ce sun zo ilimi zai gurgunce. Idan kada mai girma DSP Sanata Barau ya ba da kekunan hawa ga ɗalibai domin sauƙaƙa zirga-zirga da mutanen gari. In kada mai girma DSP Sanata Barau a Kano ta Arewa ya ba da motoci guda 100 domin matasa su dogara da kansu su nemi abinci. Mai girma DSP Sanata Barau ya ba da kuɗi jari 100,000 domin mutane su dogara da kansu. Idan kada mai girma DSP Sanata Barau ƙarƙashin jagorancin Adamu Abdullahi Karkasara ya ba wa 'yan rediyo 20,000 20,000 domin su amfana. Idan kada mai girma DSP Sanata Barau ya ba da firij guda 1,300 domin mata su dogara da kansu. In kada mai girma DSP Sanata Barau ya ba masu awar jarin 20,000 20,000 domin sauƙaƙa musu jari a gidajen auren su. In kada mai girma DSP Sanata Barau bai tsaya a nan ma, sai da ya ɗauki kekunan ɗinki guda 1,100 aka ba mata, sai ya ba da injin taliya guda 1,300. Har wannan abin sai da a ce masa waldan. In ka mai girma super sanata mai girma DSP Sanata Jibrin Maliya ya ba da injin markaɗe guda 1,300 domin mata su dogara da kansu. In ka duba a yanzu harkar bal ita ce harkar da matasa suke ci gaba. Za ka ga matashi yana samun kuɗi, yana samun allowance, za ga matashi yana samun kuɗi domin ya dogara da kansa. Lokacin da wannan gwamnatin ta Kwankwasiyya ta lalata harkokin wasanni, ta gurgunta harkokin wasanni tare da ɗan gidan Madugu, a wani lokacin da mai girma DSP Sanata Barau ya ba da balabalai guda 150, ya ba da jesuna guda 150 domin matasa su dogara da kansu domin su yi wasanni.
Injiniya Jamilu Laba gyaɗe-gyaɗe kenan daga siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. Baya-bayan nan dai, dangane da dambarwar da ke faruwa a tsarin Kwankwasiya, an jiyo yadda Sardaunan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa tarihi shi ke maimaita kansa. Lamarin da jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ke martanin cewa bai kamata a yi musu katsalandan a harkokin Kwankwasiya ba. Wannan dai ta sanya ahalin siyasar gidan Sardaunan na cewa tabbas Kwankwason ya kawo musu goron gayyatar siyasa kuma sun karɓa, har ma Alin Shekarau Sharaɗa ya zo da wani tambihi.
Mun ji saƙon mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yadda yake taɓa mai girma Malam Ibrahim Shekarau kan yayi magana mai kyau. Shi yasa muke ganin wato inda kai kake haƙuri irin na mai girma Malam Ibrahim Shekarau, da yanzu ka riga ka mutu ma a harkar siyasa gaba ɗaya.
Wani irin haƙuri shi yake?
Ina mai tabbatar maka da'in bawan Allah nan fa yanzu duk lokacin da ya je Abuja gaba ɗaya dududu baya wuce kwana 3, wanda da sai wata 3 bai zo Kano ba.
Wa kenan?
Shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso mana, amma saboda gaba ɗaya ya riga ya sare a harkar.
Siyasa ya san cewar siyasar su ta sabo ƙarshe. Zai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, yara waɗanda suke ƙungiya a unguwa, wallahi in suna son su ga mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso za su gan shi available a sadaka, saboda harkar ta riga ta zamo ƙarshe.
Ai dama so ake kullum ta Allah dan siyasa ya zama ƙofar sa a buɗe take, duk wanda ya zo yana maraba.
Ja ina mai tabbatar maka harka ce wannan ta shure-shure a harkar siyasa. Yau da Allah zai sa mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso zai mai da walamarsa ta siyasa ta harkar ko shugabanci na ƙasa ko kuma mataimakin shugaba, da zai yi haƙuri dan Allah ya zo mu ɗaga nauyinsa da shi da mai girma Malam Ibrahim Shekarau, mu ga wanne ne zai fi dan Allah ya Muna so ya tsaya takara sanata, tunda har yanzu ai ba abin da ya wasan taral.
Mariya, ku ɗaga nauyinsa ta.
Ina mai tabbatar maka ya tsaya takara, Malam Ibrahim Shekarau ya tsaya takara, sai mu ga wane ne wanda ya fi jama'a a ranar.
Jin suna cewa karo da goshin jirgi.
Ai ina mai tabbatar maka da'in kowa ya san mai girma Malam Ibrahim Shekarau ba san mai girma Kwankwaso ba ne, domin ko a magana mai girma Malam Ibrahim Shekarau yana magana mai kyau, yana lafazi mai kyau wanda mutane za su ji shi su fahimce shi.
Da alama dai wancan batu ya yi wa mabiya siyasar gidan Malam Ibrahim Shekarau tsinke, domin kuwa bayan Alin Shekarau Sharaɗa akwai ɗan takarar makogaran jam'iyyar PDP, wato Honorable Auwalu Waro Mai Zane, da ke cewa irin waɗancan maganganu na kama da shure-shure da ba sa hana mutuwa a siyasa.
Ko ba komai, wannan sambatun da yake zai goge wasu daga cikin muhimman tarihin siyasarsa, domin yana faɗar abubuwan da sun saba da tunanin al'ummar jihar Kano. Yanzu kamar Sanata Malam Shekarau, wanda ya ɗauke ka ya daga sama ya nuna wa al'ummar jihar Kano gidan faraka da ƙasa tare da farin gemunan nasa da kuma kalmar tasa ta yasalam a 2003, kana ɗan lelen gaban Obasanjo shugaban ƙasa, sannan kuma kana cikin manyan gwamnoni na arewa da ake sasa a lissafi. Haka kana ji kana gani Malam Ibrahim Shekarau ya narka ka da ƙasa, ya karɓe gwamnati daga hannunka. Haka ka dawo a 2011 bayan yawon dawo-dawo da aka ringa yi lungu da sako a cikin garin nan da kuma ƙauyukan garin nan. Haka ka zo ka haɗa kai da wasu muciya amana na gidan Malam Ibrahim Shekarau, 'yan ɓangaren tabari, sannan fa aka kafa wannan gwamnati taka. Haka a 2015 da yarfan siyasa da shar da mutanen cikin PDP irin ku da waɗanda suke waje suka ringa liƙa wa PDP, kana ji muna gani, da gwamnatin mu ta PDP a hannunka, ka tsallake ka koma APC duk domin ka saje a cikin mutane. Haka a 2023 ɗin nan, biye-biye da rarume-rarume da cakuɗe-cakuɗe da kai na tattaro mutanen Babba Bichi da mutanen Kabiru Alhassan da su mai girma Kawu Sumaila da sauran mutane, har da mutanen gidan Sardaunan Kano, shine fitaro ta samar da wannan gwamnatin. Kuma mutanen da suka yi wannan aikin kaf ɗin su ka raba shi da mai girma gwamna. Ina kalubalantar Sanata Kwankwaso, idan har ka cika madugun siyasa yadda kake kanka kirari da sarkin siyasa, in dai da gasken sarki ne, idan Allah ya kai mu 2027 ka fito ka ce ka tsaya da kafarka, kar ka gayyato kowa, kar kuma ka nemi gudunmuwar kowa. Idan Kwankwasiya ta isa ta kamsa ita kadai ta ce ga ta ta fito, wallahi ina tabbatar ma da ƙarfin mulkin Allah da ƙarfin kalmar ya salam, sai an ga ƙarshen siyasar Kwankwaso a 2027.
Honorable Auwalu Waro Mai Zane kenan, ɗan takarar PRO a jam'iyyar PDP. Kuma gabanin mi sallama, muna taya murna ga hadimin gwamnan Kano Honorable Ismaila Murtala Zawa'i bisa angon cewa da zai yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 11:30 na safe a masallacin Yar Magaji bayan gidan ɗan masanin Kano kan Karofi tsallaken SAS. Kazalika muna taya murna ga Honorable Alfazazi Unguwa Uku bisa auren yarsa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 10:30 na safe a gidansa da ke Unguwa Uku, ƙaramar hukumar Tarauni. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.